Farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan mu akan intanet, wato a shafukanmu na Facebook, Twitter da kuma YouTube, duka dai Kaftan TV Hausa. To wannan shiri na tattaunawa a yau Talata, wato 15 ga watan 11 na wato wannan shekara ta 2022, wacce kuma ya dace da 20 daidai ga watan huɗu, wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma kamar yadda aka sani wannan shiri ne da kan gayyaci ko kan karɓi bakuncin wato fitattu ta bangarori daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sauran wato batutuwa domin tattaunawa akan wani maudu'i na ci gaban ƙasarmu Najeriya. To a yau mun karɓi bakuncin a wata gidauniya, ko in ce shugabar a wato gidauniya, ko ita mataimakiyar shugabar wato wannan gidauniya ta yara masu larurar na ƙasa, wanda kuma akan wannan maudu'i za mu duba aikace-aikace irin wannan musamman a arewacin Najeriya. Amma kafin in gabatar da bakuwar, bari mu dan numfasa mu tafi zuwa takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu gabatar da ita, kana kuma mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na ya fara shimfiɗa akan maudu'in da za mu tattauna a yau. To babbar bakuwar tamu ta yau ita ce mataimakiyar shugabar wannan cibiya ta Haske Children's Foundation, wato Hajiya Hadiza Shehu Mu'azu, wacce kuma za mu tattauna akan wato wannan maudu'i da ya shafi a aikace-aikacen jin kai ga nakasassu, musamman yara ƙanana a arewacin Najeriya. Hajiya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, salamu alaikum.
To wa alaikum salam. To Hajiya, watakila kafin mu fara kallon aikace-aikacen wannan gidauniya taku, ke ce mataimakiya, watakila za mu so mu fara da takaitaccen tarihinki da ma ita asalin shugabar wacce kike tallafawa kafin mu fara kallon kuma aikace-aikacen ƙungiyar da ma lokacin da aka kafa ta. Mu fara da sanin wace ce Hadiza Shehu Mu'azu.
So sunana dai kamar da kace, sunana Hadiza Shehu Mu'azu. Ni na tashi a Kaduna, na yi makaranta a ABU Zaria, na yi masters ina a Open University.
Na nan Abuja?
Open University na nan Abuja, eh, a nan na yi karatu. Sannan ita wanda ta kafa wannan ƙungiya sunanta Fatima Bello, cikin mu ɗaya da ita, kanwata ce. To dalilin kafa wannan da kuma na zama mataimakiyar wannan tafiyar da wannan Harkokin wannan ɗin.
tafiyar da harkokin wannan cibiya.
To amma farko meye ma ya ba da sha'awar kafa ita wannan ƙungiya?
To, abin da ya jawo dai ta samu sha'awan kafa wannan ƙungiya shine da na haihu, haihuwata ta fari, sai Allah ya ba mu ɗiya mara lafiya mai Down syndrome. To a lokacin ma, to ba mu san ma me gaskiya Down syndrome ba. Ita kuma lokacin tana yar karamar ne, kamar shekara 9 ko 8, ita Fatima.
Oh, ita shugabar.
Ita shugaban da na haifi, Janet sunanta, Allah jikanta.
Allah sarki.
So da na haife ta, ta fito da Down syndrome. To akan sanadin haihuwar nata ma na dan dakatar da karatu na, ban yi graduating a sadda ya kamata ne graduating ba, saboda in samu time na kula da ita sosai. To da na haife ta, tana da hole a heart. To Najeriya ba ma wannan surgery din. To Allah cikin ikon shi Gaskiya to ba wai ba a yi ba, gaskiya to ba ana tsoro, bai zama 2003 na haife ta.
Kwata-kwata ma ba a yi a Najeriya?
To akwai bai zama dai ya dai fi dai a ce dai ka fita waje.
To, na'am.
Kuma ta inda Allah ya taimake mu, mahaifiyarmu mazauniyar Amerika ce. Tana Kansas City, Missouri. To yana jin ma saukin da aka dinga cewa ma An samu kawai mu tafi can a mata aiki.
an samu.
Mun tafi America 2004, aka mata aiki a December. Aka rufe mata hole da ta samu a heart. To a December 2004 komai dai lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya kalau. To akan ma zan batta a wurin kakarta da wurin uwarta Fatima. Daɗin babbar jika ta fari a kai na aka fara samun jika ta fari. To ran da zan bar ƙasan sai ta fara wani irin numfashi. Sai aka ce to kafin tafi in kai ta asibiti a duba. Muka je, kafin na ɗan tsallake a Disamba ɗin muna ɗan shiga asibiti haka, ana cewa ai lokacin sanyi ne, winter ne, su ba sa ba da magani wa yara tunda viral ne, zai tafi da kansa. To February da zan dawo Najeriya sai aka ce dai kai ta asibiti dan ranar bata iya bacci ba. So mun shiga asibiti, sai aka ga numfashinta yana ƙasa, yana sauka. Sai suka ce a'a, to bari dai su ajiye mu for observation. Malam Umar, Allah cikin ikon shi, dan ajiye mu observation, washe gari dai yarinya lungs ɗinta ɗaya sai collapsing.
Allah sarki.
Ashe ruwa ya taru a lungs ɗinta.
Allah sarki.
Ana nan, ana nan, aka shiga aka yi x-ray, aka ga meye, sai ta shiga coma.
Subhanallah.
Tana shiga coma, aka ce sai an shiga da mu emergency ICU. An yi draining.
Wato irin dogon suman nan kenan da Cewa Coma.
Eh, to da ake faɗa. Yawwa. Aka ce sai mun shiga ICU, intensive care unit, a yi draining ruwan da yake kirjinta. To a nan fa yarinya bata san dare ba, bata san rana ba.
Subhanallah.
Sai ta fara wani irin kumburi. Ana ta duba, ba irin gwaje-gwajen da ba a mata ba. To ka san Allah cikin ikon shi, mu Najeriya mun iya maganin bacteria. Su san kasan Turai ba san me bacteria ba, saboda kullum komai su nan da nan tsaf tsaf tsaf, an sa bleach an goge. So da kyar haka ga an sami irin wayannan infections din. Muka yi haka kusan wata 6 ana sa mata jini, blood platelets sunan shi, wanda yake faɗa da cututtuka a jikin ɗan adam. To daga an sa mata sai bacteria din ya cinye su.
Masu garkuwan jiki ɗin.
Garkuwan jiki, eh. Za a sa mata kamata ci kamar leda 6 fa a rana.
Subhanallah.
Haka za a ɗebi jininta, har aka ɗebi jininta aka fita da shi ma ba garin da muke ba, aka kai shi Washington DC, wani katon asibiti na yara, a duba a ga menene matsalar nan. Ana cikin haka ba a samu magani ba.
Amma lokacin shekarunta nawa?
Lokacin shekarunta 2 a duniya, shekarunta 2 a duniya. A haka can aka samu dacewa, bayan wajen wata 8 sai aka samu dacewa, aka samu magani. To amma lokacin damage ɗin ya riga da yayi. Ashe meningitis ne ya shiga jikinta, viral meningitis suke ce mishi. To a lokacin kuma a wannan shekaran an yi shi sosai a ƙasar America, shi wannan viral din.
Ana ce masa kyanda dai a nan ko ba shi ne?
Sankarau.
Oh, sankarau kai, sankarau, sankarau ne, eh.
To shi wannan sankaran, wannan irin sankarau ɗin, in har Allah ya sa ka rayu da wannan ciwon, to five sense organs ɗinka zai tafi da guda ɗaya ko biyu.
Eh, haka ne, ko ji.
Ko jinka, ko ganinka, ko wani limb ɗinka, wani abin ka dai. To ita sai ta zo ba ta ji, ba ta gani. Haka muka yi ta fama a asibiti har shekara 2 muna cikin asibiti. Aka zo aka ce dan ta dan samu cardiac arrest sau biyu, zuciyarta yana tsaya a asibiti, kuma she was tana kan life support.
Allah sarki.
To sai suka ce, dan har suka ba mu shawara ma Akan a cire ta ma a life support, mu bata ta mutu.
Me hikimar haka?
Kan cewa wani amfani za ta yi a duniya.
Allah sarki.
Kan cewa wani amfani za ta mana a duniya. Muka duba, ai ran nan na Allah.
Na Allah ne, gaskiya.
Ba life support ba, ko akan me take, in Allah zai ɗauki abin shi, zai ɗauki abin shi. To ya za a ce ni zan yi kisa?
A babu, ba zai yi ba.
Sai aka ce to tunda mun ki, bari a mata wani abu, tracheostomy ake cewa, tsaga mata wuya za a yi, a sa mata wani roba ta cikin nan saboda ya taimaka mata da numfashi. To aka tsaga wuyarta, muka yadda na sa hannu aka tsaga mata wuya, aka sa mata. Duk a hakan Fatima hankalinta ya tashi, ita mai wannan gidauniya.
Allah sarki.
Yatta ya za a yi, ita bata sani ba, bata san hawa ba, me yake faruwa. Haka dai muka yi rayuwar mu a asibiti na tsawon shekara 2 da yan kai. Aka zo aka sallame mu muka da gida. Kafin a sallame mu ta zo ba ta ji, ba ta gani, ba ta iya cin abinci da bakinta, sai dai ka ɗaga ka kwantar. Fitsari ma ba ta iya da kanta, sai ka sa mata katita ka mata fitsari.
Allah
Bayan gida ma sai ka bata laxative ta yi bayan gida.
To sannan abinci ma sai an
Abinci sai da roba, madara kawai da tube a hanci. To shine fa muka dawo gida, muka dukufa da duba ta. To ka san irin wa'annan yaran masu Down syndrome ma a fara kafin ma ta faru wannan, ta samu wannan ciwon. A'a, kin yi fitsari akan aljani.
A irin yadda al'adar mutanenmu, eh.
Jifa ne. Yawa, jifa ne. Biki lafilan dare ba, biki yi kaza ba, ba abin da ba a ce ba. In kai ta bakin ruwa, yan ruwa ce, in kai ta za a ɗauki yan ruwa, za su ɗauki abin su.
Da an yi ta gaya miki waɗannan?
Duk Ba abin da ban ji na gani ba. Ita kuma Fatiman tana nan tana gani, abin ya ɗaga mata hankali. Sai dai mu da ƙofa ni da ita dai mu yi kukan da mahaifiyarmu dai haka muna gaya wa Allah.
Allah sarki. To amma ke a ranki me kike sa a wa kina fatan a lokacin ta warke har ta zama daidai da sauran yara?
Wallahi wallahi Addu'a na Allah ya bata lafiya. Ai ba za ka haifi ɗa ba ka gan shi a wannan yanayin, ba za ka yi wa Allah ba ka kai kukan ka wurin Allah ba, kuma kyakkyawan roƙo da za ka yi ta yi, ba abin da ba za ka yi ba kaga ɗanka ya samu lafiya.
Allah sarki.
Kuma inda aka nuna mata so a zuri'a, ita ce babbar jika, ni ce babba a gida. Kaina aka fara samun
jikar dole, sosai kuwa.
To hankalin kowa ya tashi. Mahaifina yana Najeriya, kullum kiran safe daban, na rana daban, na dare daban. So wannan support system Ita ce jikar shi ta farko.
Shi ɗin ma jikarsa ta farko?
Ita ce jikar shi ta farko, ita ce jikar shi ta farko.
Allah sarki.
To muna dai haka dai haka dai. Fatima da ce kai, bata ji ta gani ba, bari ta fara karatu a kai.
To karatun
First degree ɗinta international studies, ta zo ta haƙura ta ajiye shi, ta ce bari ta fara bincikenta. Tana da masters biyu da digiri ɗaya, sannan ta yanzu tana karatu akan disability na yara.
To duk saboda abin da idan ta ya gane mata.
Ya gane mata.
To yaushe aka kafa wannan? Ko da yake kina cikin bamu labari, wataƙila kan na tari numfashinki.
Ah, mu ci gaba.
Yaushe ta ƙarasa karatun?
Ta gama karatunta 2016 ne ko?
Eh, 2016.
Eh, a London.
To.
Ai ina jin in ban bata a lissafin nawa ba Masters ɗinta, eh, in ban bata lissafin.
A masters ɗin nata kenan. To Yaushe aka kafa wannan?
An kafa wannan ƙungiya 2020.
Eh, Bariya kenan, shekara
Aka kafa. Shekara 2, lokacin COVID. Ta ga to da niyyarta akan sai ta yi ritaya, sai ta samu lokaci ta buɗe wannan ƙungiya.
Oho, can ƙarshen rayuwa.
Can ƙarshen ita kaɗan 40 ɗin nan sai ta buɗe wannan gidan ne.
haka ne.
Amma kuma sai aka ta in ba ta shawara dai haka, aminin ta yana ba ta shawara haka, a'a, ki yi kaza, ki yi kaza, gari ki buɗe tun yanzu.
Ki yi amfani da lokacin ki
Lokaci yanzu, tun da yanzu yau sai ki buɗe. To aka buɗe a America, sai na ce mata to ki rijistarin a nan ɗin ma, tunda a nan an fi buƙatar sa. America kaga su suna da wannan facility ɗin.
A sosai, suna da wayewar kai, gwamnatocin suna ayyuka sosai.
Yawa. To kuma mahaifiyarmu ganin ta samu jika irin wannan, ganin ta samu jika irin Janan, sai ta buɗe daycare na nakasassu manya daga shekara 16. Daycare wanda zaka zo ka ajiye ɗanka ko ɗan uwanka ko danginka ko kakarka, a duba ta zuwa safe zuwa dare. Akwai nurse, suna activities iri-iri. Ita nata Haske Adult Daycare na mahaifiyarmu da ta buɗe a can a America. To ke kuma Fatima sai kika ce to ke baki buɗe Haske Children's Foundation Annuri.
Eh, Annuri kenan, haske. Eh, gaskiya ne, Annuri. To me aikace aikacen da wannan yanzu an buɗe, akwai reshe a Amurka?
Akwai reshe a Amurka.
Ko dai nan ne reshen?
Akwai reshe a Amurka, akwai reshe a nan.
Eh, a ina babban ofis ɗin yake?
A Amurka ne. Dan yanzu da ce zaka yi da Fatima aka je Hausa nata ma ba namu ba ne.
ya zama da mutane
To shi ne.
Haka ne. To me ina wannan cibiya tafi yin aikace aikacen a Najeriya kenan? Naga kamar
Eh, to gaskiya saboda kaga arewacin Najeriya akwai wani fahimta da ba a ba yara na kasassu muhimmanci ba. Yanzu kwanaki na ji labarin kan cewa wata yarinya wata na aikanta titi har aka yi raping ɗinta. Amma wai kar a yi magana.
Eh, haka ne.
Saboda kunya.
Eh, haka, muna da wannan al'ada.
Ka gane? Sannan kuma kana da yaro mara lafiya ka jefar da shi. Kai ka ce abu ya ishe ka.
Haka ne.
To sai ta ga okay, a nan arewacin Najeriya akwai buƙata sosai da za a wayar da su, a faɗakar da su, a gaya musu yadda za su yi tafiyatar da rayuwarsu da yake around yaro mai neman special kulawa.
Kulawa sosai haka.
Sannan kuma wannan ƙungiya har matar ma, in uwar mahaifiyan yaro ko yarinya da in ta rasa yadda za ta yi, okay, Allah ya bani yaro mai Lalura da yawa, aikin ma na ajiye shi.
Larura kaza.
To kin zo kin zauna kin zama ke kanki ma kin zama matsala.
Gaskiya ne. Ya za ki yi ki tafi da su duka biyu?
Ya za ki Yawwa, to shi ma wannan muna ba da shawarwari yadda za ka yi. Sannan har ma jari ne yanda bai fi ƙarfin mu batun da yanzu muka fara, muna iya taimakawa, tunda ita ai ta ga yadda na yi.
Eh, lalle kuwa.
Tunda kaga ita dai marigan ya dai Janan da shike duka akwai na'urori a jikinta, tana da ventilator, tana komai. In kaga jikinta yadda ka san mashin ne.
Eh, amma baki sanar da mu da ta rasu ba. Kin dai ce
Ta rasu 2015 December.
To, Eh, 2015.
Eh, sorry, 2014 December.
To tana da shekaru nawa?
Tana da shekara 11 ta rasu.
Ai, ashe an daɗe ana jinya.
Mun shekara 9 muna jinya.
Wai.
Shekara 9 muna jinya.
Kuma bata taba tafiya da kafafunta
Ba taba to kafin ta fara ciwo dai ta fara cewa har ta fara kira na Hadiza ma.
Allah sarki.
Kafin ta fara ciwo.
Allah sarki.
Tana lokacin bakin ya dan fara buɗe, amma ba taba takawa ba.
Lokacin bakin yana Allah sarki.
Amma sai dai rolling kamar dan wake.
Allah sarki.
Daga nan ka ta in ta fara maka birgima har can.
Allah sarki.
Amma ba taɓa tafiya ba.
To ta rasu tana da shekara 11.
11. Eh.
To Allah ya jikanta.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba kula da jinya da kuka yi.
Amin ya hayya.
To muna jin a cikin aikace-aikacen da ƙungiyar take wayar da kan iyaye da irin ɗaukan waɗannan matakai, kamar yanzu ke da kika zauna a Turai ko ita shugabar wannan cibiya. A yaya yanayin idan aka samu irin waɗannan matsaloli, musamman na fyaɗe ga yara ƙanana, su waɗannan irin matakai suke ɗauka wanda kuke son mutanen mu nan su?
Kaga yanzu akwai ai Disability Act da ya kamata a ce an passing into law. An fito da shi, aka sake mai da shi house, har yanzu yana house. To kaga da za a ce za a fito da wannan, a enacting din shi ya zama in active wannan law. Ai akwai human rights, akwai child care services welfare da za a iya kai su wayannan da suke irin wayannan yaran. Ka samu yaro ma lafiya ka mashi fyaɗe, aka zama dabba. To balle yaro ba shi da baki, bai san komai ba, ka mishi fyaɗe, me za a maka?
Gaskiya ne.
To shine muke ƙoƙarin gwamnati in za ta taimaka ta tausaya, saboda sadakatar jariya ne.
To jama'a, Hajiya, za mu ɗan je takaitaccen hutu saboda tangarɗan na'ura. Idan al'amuran suka daidaita sai mu dawo. To jama'a, da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarɗa, amma ba daɗewa za mu yi ba, muna nan tafe, a dakace mu.
Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarɗa da muka samu. To amma ya dace da tafiya daidai hutun rabin lokaci da muka je, da fatan za a gafarce mu a daidai wannan gaba. Kafin tafiya wannan hutu, muna tattaunawa ne da ita mataimakiyar shugabar wannan gidauniya, wato Hajiya Hadiza Shehu, wanda wato suke tafiyar da wannan cibiya, kuma ta ba mu labarin yadda abin da ma ya haddasa ko ya sa suka fara ɗaukan matakin cewa ya kamata su yi wani abu makamancin wannan domin ganin irin halin da suka shiga a baya. Hajiya, kafin tafiya, barkamu dai da dawowa farko. To kina mana bayanin yadda ake wayar da kai kafin mu je ga watakila yadda kuke saka har jari ba kuke sakawa a ciki don tallafawa.
Daidai gwargwado. Yanzu kaga ai da ba wai mun samu donations bane, iya dai gwargwado abin da zamu iya na tausayi muna yi.
Za ku yi, yes.
Idan kaga yanzu akwai yara da za a kira ita Fatima a ce wani yana bukatan a mishi surgery, ana dan bada kuɗi. Akwai wata makaranta ma a Kaduna ta irin wannan yaran, ta ɗauki yara biyu tana biya musu wannan makarantar. Haka dai dan dai inda dai ba za a dan gagara ba dai, inda ƙarfinmu ba za a ƙure mu ba, muna iya ƙoƙarinmu.
To amma a ce kamar akwai wani yunkuri da kuke farko watakila na ganin cewa gwamnatin Najeriya ta cikin majalisar dokoki sun sanya hannu akan wannan doka, akwai wata ƙungiyar da kuka yi ku ire-iren masu waɗannan cibiyoyi don tura lamarin a samu a sanya
Ko jiya ma na ji a interview din da aka yi da Kwankwaso, shugaban albino community, ya tambaye shi, shi a nashi manifesto din me ya ware na mutane masu special needs. So akwai su da yawa da suke pushing, da yawa sosai da suke pushing, ana matsawa gwamnati lamba kan cewa lalle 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 wannan law din dole ta zama active.
Ana matsawa gwamnati lamba To a iya gwargwadon fahimtar ki, idan aka sa hannu wannan doka ta tabbata ta zama a cikin tsarin mulki, me masu irin wannan larura za su gani?
Kaga nan ba kaga ga yanzu kamar a ƙasar America, ba zan dai haɗa ƙasar mu da ƙasar America ba, amma wai inda na ɗan ga yadda suke da suke taimaka musu, kaga kamar yanzu a nan wajen aikin nan naku, kaga ai babu lift.
Eh, ƙwarai.
Babu lift. Yanzu wani mai wheelchair ya zo, ta yaya zai shiga? Sai dai ku ɗaga shi, a yi mishi tangire-gire a shigo da shi. Babu ramp. Ramp shine wannan dogon abin kamar da ake tura haka ɗin nan. Kaga babu. Zaka duba yanzu zaka je na Federal Secretariat, sai ka a ce maka babu wuta. Gurgu ya zo, wani mai nakasa ya zo, ta ya zai hau?
Shi ba zai iya haurawa.
Shi ba zai, sai dai ya haƙura. Sannan kuma kaga wurin ɗaukan aiki ma sai a dinga kyaman su, kuma mutane ne, ba abin kyama ba ne.
To wato wannan dokar za ta daidaita haƙƙi.
Haƙƙi, yawa, yadda za a bamu mu masu zai iya yiwa mani kaina mentally ma ina da problem ba don ina da full siffata, za ga kamar ko lafiya ta kalau. Dole a bada wannan equal right din su ma, yadda muke da haƙƙi, inci a ƙasar nan, su ma haka suke da wannan incin a ƙasar nan. Ba a ba su wannan muhimmancin ba ne.
Haka ne.
Kuma mu a arewa ba ma son ma mu fito mu nuna su, sai mu ta ɓoye su. Sai ka shiga da ka sallama, akwai yaro mai neman taimako, sai ka ga an ci a shashi a ɗaki a ɓoye shi. A dalilin me?
Su ma mutane ne kamar
Mutane ne. Kuma da a ce za ka shigo da su, ka sa su a cikin yara ko a cikin yan uwansu masu lafiya, za su kana taimaka musu ma su koyi wani abun.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yanzu kaga akwai 'ya'yan kanwata, har sun iya bata abinci, har sun san in mashin tana kara su kashe. So suna ganin ta yes su ce, suna ganin ta su ba normal ne, ba wani abu ba ne a wurin su. Kuma su wayannan yaran ma su sun san cewa in har kana jin tsoron ɗaukan su ma, suna maka tawaye ai.
To su in suka gane haka?
Wallahi suna maka tawaye.
In suka gane kana kyamar su.
Eh, suna maka tawaye, za su nuna maka bacin ransu.
Allah sarki.
To su ma ai ana so a sa su a cikin harkar yau da kullum. In ana zaune a falo, shigo da su ku zauna ku yi ta hira da su. Yadda za ku aiki yara, ku tsokali yara bari bari, su ma ai suna yi. Kaga kamar ni diyata, na gode wa family na, alhamdulillah. Ba abin da zai sai da Allah saka musu da gidan aljanna.
Amin, Allahumma amin.
Yadda su suka ɗauki Janan, ba su bambanta ta da ko yara masu lafiya ba. In ana zaune akan tebur, Haka za a zauna ita akan tebur a ci abincin. Ana dariya, ana wasa da dariya, in ana hira haka za irin duk.
Amma ita tana dariyar ko?
Wallahi tana yi.
Tana yi.
Tana yi, tana dariya.
Duk halin da take ciki.
Duk halin da take ciki, in tana cikin kunci za ta nuna maka tana cikin kunci. To ai ina ganin akwai cikin hikiman Allah, akwai yadda Allah yake nuna musu su kuma akwai baiwar da Allah ya ba su da su ma su nuna in an cuce su ko an faranta musu rai, akwai da za su nuna. Yanzu alal misali, nakan batta na zo Najeriya saboda kuɗin asibiti a can. A can ba zan iya aiki ba.
Yo, eh, haka nan kike aiki dole.
Nan nake aiki, nan dole zan zo in fafutuka, sai in batta a wurin ƙanwata, wajen Fatima.
Eh, to.
To duk ran da na tafi na dawo, ka san yare na bata idan ɗauke ta ba.
Eh, me yasa?
Fushi, na tafi na batta.
To, tana gane haka?
Fushi.
Sai an lallashe.
Sai na lallashe abuna, na dan mata wasa, na lallashe ta, kuma zai dan kaman dan kwana ɗaya fa ko kwana 2 ba kafin ta sake min fa. Ka gane?
Allah sarki.
Na dan lallashe ta, na dan lallashe ta, to in kuma ta haƙura muka shirya, to ko ba zan tashi ba. Tana ganin ina tashi guduwa zan sake yi.
Allah sarki.
Kaga, so suna da wannan sense din da feel din da wannan tana so na, wannan ba ta so na. Ga yanzu kamar in wata za ta ɗauke ta, in tana da ɗaukan ta, yanda ma ka ɗauke ta, ai kana jin tsoro.
Za ta gane.
Saboda mashin ɗin da wayoyin da ke jikinta. So wani yana tsoro zai ɗauki wala ta baka wahala. Sai ta fara maka wasu mimmiƙiya, tana sassan da ta ba just kawai ta baka wahala. Sai in an miƙa ta a wurin wanda ta saba da shi, sai ta kalle ta maka dariya. Ko kuma ka mata abin da ba ka so.
Duk kin samu waɗannan experience a lokacin.
Yawwa, ko kuma aka mata abin da ba ta so, sai ta harare ka, to ka bata mata. To mu iyaye mata da na lura da shi a arewa, ba mu ma da time ɗin da za mu gane yara masu wannan
Eh, me suke buƙata.
Me suke buƙata, har za mu gane a taimaka musu, babu.
To Hajiya, a cikin irin wannan wayar da kai da kuke son musamman arewacin Najeriya a riƙa fahimta shine kamar a tsawon wannan lokaci da kika reni ita wannan yarinya, da bayanan da likitoci ke, wasu suna da fahimtar ko haihuwarsu ake ma a haka. Ba haihuwarsu ake da
A'a, kaga Down syndrome haihuwansu ake a haka.
Oho, to.
It's a deficiency na wani chromosomes. Trisomy 21 is a deficiency. Ya
To wato ita wancan ne ya sake haɗuwa da sankarau.
Sai yawa, shine ya zama complicated issue.
To, na.
Ya Allah ana gada. Ana gada.
An ce akwai gado.
Ya Allah kuma Allah sai ya ɗaura muku, ku ne ku zama Jarabawa, ku ne na farko.
Jarabawa.
Ka gane? To akwai irin wayannan abubuwan kamar masu cerebral palsy. Wani daga haihuwa ne yake samu ai. Ba wai daga ciki ba ne, saboda ana scan, scan ba kuma ya ta gaya maka ba.
Lalle kuwa.
Scan ba kuma ya ta gaya maka abinda Allah ya ɓoye, Allah ya ɓoye abinsa.
To waɗanne nasarori ake, mutane suna fahimtar irin wannan gudumawa da kuke ƙoƙarin bayarwa?
A hankali a hankali mutane sun fara fahimta.
To
A hankali a hankali mutane muna da Instagram handle, muna da Twitter handle. A hankali mutane sun fara approaching, ana dan ta taimakawa. Haka dai akwai wasu ma da suke irin wannan program din haka, ana dai muna dan kaman haɗa hannu.
Naji.
In sun gagara, me za mu iya yi? In America ne, in akwai referral za mu iya musu, za mu iya musu. Ka gane? In akwai wani magani da suke nema in America ne, za mu iya taya su samu. In wani na'ura suke nema a America, za mu iya taya su samu.
To kamar baya ga Abuja nan, akwai jihohin da kuka je a matsayin ita wannan aikace-aikacen cibiyar?
Kaduna da Katsina.
Oh, Duk kun ziyarci asibitoci ko cikin
Kaduna da Katsina. Ba mu ziyarci, ai da shike ba mu da ƙarfi sosai. Kan mu ce za mu ziyarci asibitocin, tausayi, ba za mu iya ba. In dai kana da case, a'a, ku je ku samu wani kaza. In an samu masu ɗan case, a ina ji labari ya akwai haske, bari mu kira ta, bari mu kira su.
Ku sa su a hanya.
Ku sa su, eh, muna wannan. Ko jiya akwai wani ma, wani ƙani na shi ma da ya zo ya same ta, ta yi counseling ɗin shi, shi ma ɗin shi yana ɗan matsala, ta yi counseling ɗin shi. To ana ɗan wannan, kuma ba ma kawai mu dai donation ne, we live on donation.
To amma me yasa ba za a faɗaɗa asusun ita wannan gidauniya ɗin ba, maimakon a ce a iya aljihunku take fita? Me yasa ba za a tunkari ɗaiɗaikun attajirai ko gwamnatoci?
To ai yanzu haka ma a Swiss yanda muke magana da kai, muna ƙoƙarin mu tunkari gwamnati kanta da attajirai, private sectors dai, su taimaka mana, don ba za mu iya ba.
Eh, to amma me yasa ba a fara ba?
Mun dan fara, amma ka san Wane ya san wane, wane ya san wane ne.
Haka ne.
Abin kuma ka san sai a hankali.
Kuma mutane na son ganin tabbaci ko?
Yawwa, su ga zahiri a ƙasa. Sai saboda akwai haka sun buɗe NGO ɗin nan, duk na ƙarya ne.
Ana
So kowa yana tsoro. Ka gane? To sai sa mu muke bin namu a hankali a hankali. In kana so, muna da proof. Ni na haifa, ni na san me ne going through. Ka gane? Sai sa ma na ɗauke shi musamman kamar ni ma ina tare da ita in taimaka mata, saboda ni ai na haifa, kuma dalilin ɗiyata ne yasa ta samu wannan.
Ita Ma yes, ta samu ƙwarin gwiwa da za ta yi.
Fatima. Sai sa na ce to me zai hana duk inda zaki je mu je, na riƙe miki. Mu je riƙe hannunki, mu je duk inda zaki shiga. Inda ba za ki iya gani zuwa ba, ni zan shiga. Inda ba za ki iya zama ki musu explain na su gane ba, ni zan taya ki.
To amma tunda akwai rijista na wannan cibiya, ai ina ganin ba ita tana zama a America, ke kina nan Najeriya. To ita za ta nemo, ai akwai cibiyoyin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya har da UNICEF ma da sauransu.
Duk an rubuta musu, muna jiran response ɗinsu.
Yawwa,
Duk mun rubuta, ta rubuta musu, ana jiran response ɗinsu ne.
Na'am. To amma me fatan ku ga yadda wannan cibiya kike so ta kai hannuwanta, wataƙila duka jihohi 19 na arewacin Najeriya in kuka kammala su, ku shiga kudanci?
To ai ni ba ma wai jihohin 19 arewacin Najeriya, so ne ke gaba ɗaya Najeriya a san da wannan ƙungiya. In muka samu taimakon da muke so, asusunmu ya yi ƙara girma, muna son Najeriya mu ga sadakata jariya ne. Duk abin da za mu ba sadakata jariya ne, saboda ni na san wanda suka taimaka min a lokacin da nake cikin wannan yanayi, kuma ba 'yan Najeriya ba ne. Ni na san da Allah ya ɗauki ranta, na san me na yi na taimakawa wasu wanda har yanzu muna kan yi.
Haka ne.
To muna son ba kaɗai arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya Najeriya ma ta san da mu, da kuma ta amfani, ta samu amfanin project ɗin da aikace-aikacen namu na da Cibiyar take.
aikace da cibiyar take. To Wataƙila ban sani ba ko wataƙila Hajiya Hadiza na da sha'awa na harkokin siyasa, wataƙila ko yanzu ko nan gaba, ban sani ba ko kin fara sa kafarki a harkokin siyasa.
Bari ba kaɗan wani labari kaɗan. Kwanan da na dawo daga Amurka, na je na duba mahaifiyata. So da ni da ƙannena, mu shida mahaifiyata ta haifa.
To basi.
Muna ni da ƙannena muna hira, sai ake cewa, "A'a, wannan shine social person ɗin. A'a, wannan karatu ya sa a gaba, amma ke Big Mama ke ce ya siyasar cikin mu."
To wani dalili suka dogara da shi?
Ina da sha'awar siyasa.
Oh, to
Ina sha'awar siyasa, ina dan kuma dan tabawa, amma ta baya.
Ta bayan fage.
Ta bayan fage.
To ai wataƙila gara ki shigo tsakiya, tunda na jikin ambato irin ra'ayoyin kamar tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shine dan takarar shugaban kasa na wato NNPP, wannan jam'iyya mai kayan marmari, har ma wani daga cikin kudurorinsa ya burge ki.
Ban kayan daɗi.
Kin ga wataƙila kenan akwai buƙatar ki zama 'yar siyasar da ba za a iya zaɓen ki har ki saka maimakon biye-biyen
Kar mu yi gudu, kar mu yi sauri, mu je a hankali dai, sannu sannu ba ta hana zuwa. A hankali dai.
To amma idan za ki yi siyasan wani da me za ki fara?
Gaskiya zan siyasa Zan fara hankali na zai fi kwanciya ga kan nakasassun yara da manya, saboda ana tauye musu hakkinsu sosai, ba na wasa ba. Kuma Allah na tuba, mu ma mazan namu ba sa taimakon mu. Mun Allah ya jarabe mu da irin wannan yaran, wallahi iyayen yaran ba sa taimako.
Suna kosawa, mazajen na kosawa.
Sai a'a, duk sai a bar wa uwar. Duk sai a bar wa uwar. Wani ma zai ce danginki ne, ba dangina ba.
A bayan shi ma kuma shi ya haifa.
Zai ce babu irinsa a dangi, a irin a danginki aka samu irin wannan abubuwa. So kaga irin wannan daga hankalin, mata da yawa suna shiga depression.
Na shiga damuwa.
Damuwa. Allah ya raba, ya jarabe su da irin wannan yara, to ya za su yi? Su a can ba samu rasuwa, sannan kuma ƴan uwansu mata ma suna ba sa ba su haɗin kai, ba sa supporting ɗinsu. Sai a fara cewa, a baki iya haihuwa ba ne, baki yi kaza ba ne.
Yanzu kamar yadda kika samu naki jarabawar da kila dangi ba su nuna, an dan nuna miki kyama da ko kin ga kenan wataƙila Eh, za ki iya shiga wani hali.
da zan shiga wani hali. To akwai da yawa mata haka akan wannan sun samu BP, sun samu depression, wata ma har ma taban hankali ta samu, har sai ta yi da yara. Akwai su da yawa babu wannan support din. Kuma mata mu muke jawo wa kan mata. Yanzu kaga yanzu kamar masu autism, yaro ba magana zai fara da wuri ba, zai yi tafiya ya komai, sai a fara cewa ɗanki bai fara magana bane har yanzu, yinka ne? Ko ɗanki bai fara tafiya ba har yanzu, yinki ne?
Ai komai da lokacin shi.
Komai da lokacin wani ma cewa zai yi, ko me yasa ake haiho mata zalla?
To, kaga
Ana samun irin waɗannan.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ya ɗauka kawai mace ita haƙƙinta kawai ita za ta samar da ko 'ya'yan da yake 'ya'yan da yake buƙata.
da yake Ka gani, za a ce a yaro yana da autism, yaro yana da wani, a'a, ai bai baki koya mishi cin abinci da wuri ba ne, baki koya mishi tafiya da wuri ba ne, ke zaki koya mishi? Ai duk wata uwa da ta haifa, ta ɗauki ciki wata 9, ta yi going through haihuwan nan, ta fi kowa sanin wahala, kuma ta fi kowa sanin ɗanta, ta fi kuma kowa son ɗanta.
Kowa
Za ta ga ɗanta a ce shine first class, shine mahaddacin Qur'ani, shine kaza, shine kaza. Ba uwar da ba ta so ta ga ɗanta yayi wannan.
Eh to, amma saboda Allah kuma idan za a kalli arewacin Najeriya, wadda ke ma da kanki kin ce an ban mu a baya ta wasu lokuta, ba sakacin iyaye matan mako wajen irin waɗannan?
Ai sai yasa na ce maka babu wannan wayarwan ne. To wannan ƙungiyar namu tana da wannan section ɗin za ta wayar da mata akan irin wayannan abubuwan, da in sun tsinci kansa irin wannan halin, ta ya za a yi na ba yaron na ingantaccen rayuwa? A sai ka karanta wanda ba sai karatun ba, za mu muna shiga lungu da saƙo mu fahimtar. Akwai sanda da Janan take da rai kan ta rasu, ina ganin 2000 and ko 9 ne, muna hira da wata ƙawata, sai take cewa akwai yatta ai tana da ɗiya mai cerebral palsy. Ita ma irin kaman Janan ɗin ne. Janan dai ba cerebral palsy, amma dai duk wani features ɗinsu dai ɗaya ne.
Iri ɗaya.
Sai ta ce ko zan iya mata magana. Ai ni na fahimtar da kuma yadda na koya, da aka koya min a kula da Janan. A kaga akwai wani zaka ga saboda rashin motsi zaka ga muscles ɗinsu sun sassan dare sun yi ne. To in kana massaging locally, kana yi a gidanka da shea butter. Me sunan shi da Hausa?
Eh, kamar man Eh, man kaɗe.
Man kaɗe. Yawa, kana ɗan massage, kana musu matsa, ka ɗan rarrage musu stiffness, taurin wannan jijiyan, za su iya motsi da hannunsu. Akwai wani abu da ake sa kamar braces, za ka iya da kwali, ka nemi kwali, ka nemi ɗan kyalle.
In dai an jure ana yi
In aka jure ana yi a cikin gida ma, yaro zai samu sa'ida, yaro zai san ana kulawa da shi, kuma zaka ga har zai ƙoƙari ya yunkuri ya wani abu da kansa. So duk wannan muna ɗan ƙoƙari muna koyawa wanda suka zo mana, ga yadda za ku ni, ga yadda na yi.
mata
Kuma kaga kowane ɗa da nashi irin lalura, so kowa da yadda abin zai taimaka wa ɗansa.
Haka ne sosai.
Yawa, to
To yanzu kawo yanzu za a ce wannan cibiyar ta kiyasance iya cutuka ko yaran da ke ɗauke da larura, ciwo kaza, ciwo dan wasu cibiyoyin zaki ji sun ce mu ciwon daji kawai, kansa muke kula da shi.
Gaskiya mu ba mu
Wasu kuma su ce sikila kawai suke yi.
A gaskiya ba mu kayyade ba.
Ba ku ƙayyade ba.
Ba mu kayyade ba gaskiya. Me amfani kayyadewa? Ba shi da amfani.
Eh, wataƙila to wani zai ce Abinda ya karanta, kamar yanzu ita shugabar wannan cibiya yawa musamman ta je ta karanta, amma wataƙila ta karanta fannonin da yawa ne.
Ba shi da amfani ƙayyadewa. Fatima, Duka ita on disability.
Oh, duka general.
Duka general ta yi.
Oh,
Kamar general, kamar likita ne mai general practitioner. Baka ce ba gynae ba, ba obstetrician ba, haka ba, general kawai ita ta yi. She went gaba ɗaya duk ta tattaba, ta tattaba, ta tattaba, ta tattaba.
To yanzu takan sa rana ne musamman ta zauna ko a ofis ko a gida ta ce yau rana kaza na sadaukar da ita, duk mai wata larura ya zo zan duba shi kyauta, ko ita take bi ta je ta?
Ita ba likita bace.
Ba likita bace.
Yawa, ba likita bace.
To me karatun nata ya
Ba likita bace, disability studies ta karanta. Ita ba likita bace, za ta je baka shawara. Sannan kuma ta karata a yadda zaka duba ɗanka, in akwai asibiti, ta yi karatun wani asibiti ne ya dace ka kai ɗanka. In akwai therapy session, wani therapist ne ya dace da ɗanka. Ka gane? Ita kuma ba wai ta ware wai yau a ce yau Talata, yau ranar da zan, a'a, ko yaushe. Ko yaushe in dai ka taba ta a Instagram ɗinta, Haske Children's Foundation, ko a Twitter, za ta baka ansa. Sai dai kuma za a ɗan yi haƙuri saboda time difference ɗinmu. Yanzu Najeriya awa 7 ne tsakaninmu da Inda take.
tsakaninmu America.
To shine za a ɗan bata lokaci, maybe bata ansa da wuri ba. In kuma tana ɗan kuma wani ya mata magana ko da Hausa, to ni ne zan ansa ku. Tunda bata iya karatun Hausa ba.
Ita sai dai Turanci.
To ni ne zan ansa ku, za ta mun forwarding in gani, sai in sayar da.
To kamar waɗanda suke sha'awar su bi waɗannan shafuka na Twitter da Facebook kika ce?
Twitter, Facebook da Instagram.
In suka rubuta Foundation za su ga.
Haske Children's Foundation. Za su ga ya fito, eh.
To za a iya following kawai?
Sosai kuwa, kuma za ka iya aika saƙo. Eh.
To akwai kuma email ko?
Akwai email.
Akwai kuma lambobi.
Akwai lamba.
To a ina ofishin ƙungiyar take a wannan cibiya a nan Abuja?
A nan Abuja yanzu dai tun muna ƙoƙari mu office ɗin da To, zan ce da office ina ne na dan karata.
To, na gane.
In ta zo office na take aiki.
To. To, watakila nan gaba so ake duka.
In Allah ya sa muka samu yadda muke so, za mu buɗe katon office wanda kowa zai iya shigo at any time, ka samu taimako, ka samu counseling da yadda za a yi.
Na'am. To, amma meye babban nasarar da za a iya cewa cikin waɗannan shekaru 2, duk da corona ta shigo tsakani lokacin da kuka fara, akwai wani abu dai da za a ce kin ga haske cikin wannan tafiyar da aka fara?
Kaga yanzu akwai dan dai haka dai individual haka dai, attajirai dai haka dai suna dan bada gudunmawar su 100,000, 200,000, 300,000 dai, ba dai yawa.
Wanda aka sani kenan.
Wanda aka sani. To, a wai ina dai faɗa ne, ka gane, wanda dai suka sani da kuma suke ƙoƙari su mara mata, su ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ba dai yawa, amma dai alhamdulillahi.
Ina nufin akwai wanda suke aikowa da ba ku san su ba?
Akwai wanda ake aikowa sosai ba mu san su ba ma.
Asusun watakila cibiyar a yanar gizo
Akwai, suna turowa gaskiya. Akwai wanda zan ce mata ma, da shige ni nake ganin alert din, zan ce mata ke dan muna mun buɗe a nan Zenith Bank, zan ce mata na ga alert, ta ce nawa, waye? In ce wallahi ban san shi ba, ita ma bata sani ba.
Sun dai ga.
Sun dai gani dai, kuma wallahi suna turowa, dan takan dan yi programs a Instagram haka, ta dan tura haka, ta dan sa akan page, to in aka gani da kuma email bank details din, suna turowa. Eh, ana yi gaskiya.
To, me manyan ƙalubale, watakila da yake lokaci na hararan mu, menene abubuwan da kike son al'umma su gane, me kike son ki ja hankalin gwamnati, me kike son ki ja hankalin sauran attajirai ta yadda za a haɗu a gane muhimmancin wannan aikin da kuke?
Na ɗaya dai shine gwamnati su tausaya wa'annan yara su ma, yadda mu da ake ganin muna da lafiya, ni da kai muke da hakkin gwamnati, su ma suna da hakkin gwamnati. Na ɗaya, gwamnati ta fifita su fiye da mamu. Mu za mu fita mu nema, su sai an kawo musu.
Allah sarki, haka ne.
Attajirai da suke da shi, akwai masu sadakar jariya da yawa, mu ma muna neman sadakar jariyar nan, su dube mu, mu haɗa hannu ƙarfi da gwiwa a sayar da za a yi a taimaka musu. Iyayensu da suke cikin wannan halin, su ma suna buƙatar taimako. Wani uban ya haɗa kai da gwiwa na fa sai ka rasa ina zai sa kan shi. Kuɗin magani ma fitina ne, haka mahaifiyar yaron. So muna son gwamnati ta irin ware programs da zai dinga taimakawa a ɗan rage musu wannan kuncin, ana fahimtar da su ga yadda za mu tafiyar da yadda ku tafiyar da yaranku. A samu likitoci wanda su suka san kan ciwon, a ba su shawarwari yadda za su tafiyar da su. Wani ma abincin za ka canza mashi baka ga ya an fara samun canji. Akwai therapist, physiotherapist da yawa da za a iya samu a kira a irin town hall meetings ɗin nan da za a zauna ana dan educating.
Haka ne.
A samu mata wanda suke da fahimtar da nasu su gane, mu zo duk mu zo tare, muna shiga muna dan gaggaya musu, muna waya musu da kai ga yadda za a yi. Ba wai ƙarshen duniya ba ne fa Allah ya baka wannan dan, ba ƙarshen duniya ba ne.
Haka ne.
Yawa, kuma Allah baya ɗaura ba shi abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. Duk inda ka samu kanka, Allah ya ɗaura maka, ya san zaka iya ne.
Haka ne.
Wasu ba suna neman masu batan wata ma ba su samu ba, ko bari a ce sun yi ba su samu ba. To kai da Allah ya baka, ai sai ka ƙoƙari kuma ka gode mishi.
Wani har ma yakan ce mu musamman 'yan Najeriya ba haihuwa ce ma wato damuwar wai mu nemi, a Allah ya wadata mu da irin waɗannan, amma kulawar ita ce Babban matsala.
Shine babban matsala. Ka haifi ɗa, ai ma marasa lafiya duka ba su a gari suna talla, suna ran kaɗa a dalili, sannan kuma Allah zai jarbe ka da wannan yara. So muna roƙon gwamnati da attajirai da masu faɗa a ji, mu zo da ƙarfinmu da ƙarfinmu, mu haɗu mu rufa wa junanmu asiri, mu taimaka duk abin da za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu taimaka wa matan nan da iyaye da yaransu a sayar da za a yi su ma su samu su san cewa su ma sun ɗan ji daɗi.
Haka ne. To, akwai kamar waɗansu cibiyoyin da na ga aikace-aikacensu, ban sani ba watakila ko kuna da makamancin irin wannan tsari, tunda na ji akwai shafuka a intanet. Akwai wata dai da zan ambaci sunanta, watakila ita ɗaya, suna nan da yawa. Akwai wata Fauziya D Suleiman, wata 'yar Kano ce. Ita abin da take, takan je asibitoci ko gidaje, sai ta ɗauko keɓantattun mutanen da suke, ko yara ko manya da suke fama da wata larura, sai ta ɗora su akan shafukanta, sai ta ce to ga abin da asibiti suka rubuta suna buƙata, sai kuma a sa lamba asusu a ƙarƙashi. Kuna da irin wannan tsari ko dai Da tsarin da kuke bi ya sha bamban da irin
A'a, wannan tsarin ma ba za mu ƙi yin sa ba. Tunda kaga yanzu daga ni sai ita ne muke wannan sama da ƙasa.
Eh, haka ne.
So a hankali a hankali muka ɗan ƙara samun staffs. Duk wannan ai addini ma ce ka dinga visiting asibiti.
Eh, ƙwarai.
Addini ya yarda ma ka dinga ziyartar asibiti.
Sosai ko.
To addini ya ce za mu ƙara ai. Muna da wannan ra'ayin. Muna da wannan ra'ayin za idan yanzu akwai wata Zara Unscripted, me na manta sunan nata, ita ma tana irin wayannan abubuwa. Ita ma tana irin.
Ita ma a nan Abuja ne?
A nan Abuja take, tana Abuja, tana Kano. Heavens Homes ne ko? Heavens Homes, Heavens Homes. Ita ma tana yi. To ita ma in ta samu, in ba za ta iya ba, tana turo mana. Ita tana shiga asibiti ana kawo mata. So in ba za ta iya ba, za ta turo mana. Eh, muna yi da ita.
To wato nan gaba dai in likafa ta ci gaba, za ku sa hannuwa kusan ko ina da yara masu larura sun samu lafiya.
Ko ina, insha Allah. Insha Allah.
To Hajiya, muna godiya da wannan lokaci da kika bamu ƙwarai da gaske. Sai mu yi fatan kuma watakila nan gaba idan a har kun kai ga buɗe ofisoshin, ki sake dawowa, ko watakila ma ki gayyaci Kaftan su je su ga aikace-aikacen da cibiyar take yi a can inda kuke. To muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da mataimakiyar shugaban wannan cibiya, wato Hajiya Hadiza Shehu Mu'azu, wacce muka tattauna da ita akan wato wannan gidauniya tasu wacce take ƙoƙarin tallafawa yara, musamman ƙanana masu fama da wato larura na naƙasa a rayuwarsu, watakila tun daga haihuwa har zuwa a ƙananan shekaru. Watakila kamar yadda ta faɗa, idan likafar ta ci gaba, za a shiga har wato zuwa ga manya waɗanda dai suke da larura na jinya daban-daban. To duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu daidai wannan lokaci, ku tare mu domin ganin mu wato ɗauke da wani sabon shiri. To a madadin ita bakuwar tamu ta yau da kuma ita wato asalin shugabar wato ƙungiyar da tana tare da mu a nan amma ba a ganinta, da kuma wato sauran ma'aikatanmu, wanda musamman wato Suleiman Hassan wanda shugaban masu kamarori na wannan zaure, da Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na shirya na kuma gabatar nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar.